Allah wa barakatuh. Har kullum sunana Hassan 'Yan Cibi, ƙaramar hukumar Tsanya, Local Government, Kano State. So har gobe magana da nake yi special abu ne wanda ya shafi ƙasa ta Najeriya da harkar shugabancin ƙasa ta Najeriya da harka akan siyasa na 2023. Mu sani cewar kuma kowane ya ga shigata ya san misali akan wanda zan magana bai wuce Abba Gida Gida, Abba Kabir kuma da mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Magana ta ba ta wuce mutum biyu, sannan kuma da jagorori na jam'iyyar NNPP, shine New Nigerian Party. So har gobe abin da muke sani, muke so mu sani, shi wannan party da aka kafa shi mutane ne adalai a cikin shi, mutane ne wanda suke kishin ƙasa da al'ummar ƙasa, kuma mutane ne wanda suke kishin talaka, kuma mutane ne wanda abubuwan da ake a Najeriya ya ishe su, suka gane cewa lallai zalunci ne ake yi, kuma har gobe damuwarsu su kawo canji a ƙasa da al'ummar ƙasa. Shine suka haɗa wannan party, shi yasa aka sa mai New Nigerian Party. Sannan NNPP jam'iyya mai kayan daɗi wanda abu ne wanda kowa na amfani da shi. So har gobe abin da muke so mu sani, sanin ciwon kai da sanin meye ƙasar mu take ciki. So har gobe abin da nake so mu sani, ƙasar mu tana wani tangal-tangal ne a cikin tsakiyar teku. Idan ba mu fito ba muka zo muka ceci ƙasar mu, to Allah kaɗai ya san ina iya inda za mu je. So mu sani cewar kuma babu wanda zai fito ya zo ya kawo mana agaji ko ya kawo mana wani abu. Duk wata ƙasa da za ta zo ta shiga cikin wannan rikici, ƙasa ce wadda za ta zo ta dagwalgwala abu saboda me? Arzikin da Allah ya mana a ƙasa. So har gobe abin da nake so mu sani, ƙasarmu ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce mai son ci gaba, kuma ƙasa ce wadda take da mutane a cikinta masu son ci gaban ƙasa mafi yawancinsu. So amma wa'ansu tsirari sun riƙe mulki, sun zo sun riƙe a hannunsu, ba sa son wani ya taɓa, ba sa so wani in ba a cikin ƙungiyar su yake ba ko kuma mai iƙirarin abin da suke nufi ma ƙasa. So shi yasa mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bincika, ya binciko, ya zaƙulo mutane masu kishin ƙasa, masu kishin al'ummar ƙasa da ci gaban ƙasa da ci gaban al'ummar ƙasa, suka haɗa wannan party, New Nigerian Party. Kuma duk wanda za ka same shi a ciki, daga kan shugabanni na party da 'yan majalisu kuma da 'yan takarkari, tun daga kan kansila, ciyaman, ɗan majalisa da sauransu, mutane ne adalai masu son canza Najeriya gabaki ɗaya zuwa state, zuwa local government da ƙauyuka. Mu san 'yancin kanmu. So har gobe shi yasa ni kuma nike jajircewa a kansu da kan mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Abba Kabir, shine Abba Gida Gida. Mu sani wa'annan mutane da suke cikin wannan jam'iyyu mutane ne masu son mu, masu son ƙasarmu. So har gobe mu ko me ya kamata mu yi masu? Ya kamata mu sani cewar ƙasarmu tana buƙatar agajinmu, taimakonmu da sa hannunmu, addu'o'i, dukiya in Allah ya hore maka. So kamar yadda nake so ka sani, kaga wannan da nake yi, ni lebura ne. Yanzu haka wannan kayan cire su zan yi. In na gama wannan abun da nake saboda me? In tafi harkar leburanci na neman abinci. Kuma har gobe abun da nake so ka sani, sai na fita na nemo in kawo ma gidana ya ci. Amma meye kaga ya sa na sa kaina haka? A yanzu haka in ka gani nan za ka ɗauka wani babban mutum ne. In ka gani ina leburanci, ina riƙe cebur, wallahi za ka yi mamaki. Amma me? Ni na sa kaina saboda halin da muke ciki. In ka ga wani, ka ga wata, ka shiga wani gurin, wuni za ka yi kuka saboda babu zaman lafiya, ba ci gaban rayuwa, mutane cikin wahala, mata cikin wahala, ƙananan yara cikin wahala, magidanta cikin wahala. Ina za mu je Najeriya? Kuma dukkan ummul aba'isi mu ne talakawa. Mu canza rayuwarmu, mu koma ma Allah, mu tuba ma Allah. Allah zai yafe mana. Sannan mu so ci gaban ƙasa da al'ummar ƙasa. Kuma mu jajirce akan mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shi ne mai son ci gaban ƙasa kuma shi ne mai son ci gaban al'ummar ƙasa. Mu sani fa mu ne za mu tashi mu ceci ƙasarmu da kanmu. Mu sani cewa wannan ƙasar tana buƙatar taimakon gwarzaye masu son ci gaban ƙasa da al'ummar ƙasa irin su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shi ya sa ya hanga, ya hango, ya fito takara a matsayin shi na ɗan takara NNPP, ma'ana jam'iyya mai kayan daɗi, New Nigerian Party. Mu sani cewa yanzu mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso baya bacci ko da yaushe, dare da rana. Damuwan shi me? Ya za a yi talakawa su mara mai baya, ya cece su, ya ceci al'umma gabaki ɗaya, ya ceci ƙasar nan da ikon Allah. Ko me ka gani, Allah mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sa gaba. Amma mu sani cewa shi ya sa bayi wancan gari, bayi wancan gari, don me? Jajanta wa mutane da neman haɗin kansu na 2023. Mu sani cewar mu ne da kanmu za mu fito mu jajirce akan wannan abu. Mu sani cewa ƙasarmu ita ce Najeriya, ba mu yadda yanda za mu canza wani ƙasa. Ba yanda za a yi. Ina so mu sani cewa musulmanmu da Kirista mu fito mu haɗa hannu, mu haɗa hannu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu ceci ƙasarmu, mu ceci kanmu da kanmu. Muna gani.
Babu musulmi babu Kirista wannan abu. So to me yasa zan koma gefe in ce ai ba ni ya shafa ba? Ya shafe ka. In aka gama da wannan, in aka gama da Ibrahim, za a dawo kan Joseph ne ko kuma Abutu ko kuma Emeka. Ko kuma in an gama da Emeka ko kuma Joseph, to za a dawo kan Ibrahim ko Isa da sauransu. So mu sani cewar ya kamata mu haɗa kanmu, mu ceci ƙasarmu, mu ceci kanmu da kanmu. 2023 ba wanda ya cancanta mu zaɓa in ba mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kano State kuma ba mu da wani gwamna wanda yake adali, wanda zai tausaya mana, ya kawo mana ci gaba a jiha, birni da ƙauye, wanda ya wuce mai girma Abba Kabir, shine Abba Gida Gida. Abba Kabir ɗin nan wannan da kake gani mutum ne mai kishin jihar Kano da al'ummar jihar Kano, birni da ƙauye, musulmai da Kirista, baƙo da ɗan gari, duka nashi ne. Muna gani abubuwan da ke faruwa a jihar Kano dai. Mutane ne ke mulki exactly irin mutanen Najeriya da suke mulki, irin mutane da suke ruling ɗin Najeriya manya. So mu sani cewa dole ne mu jajirce mu kawo canji a ko'ina, mu ɗora mutane na kirki, adalai, wanda za su iya ceton mu, su ceci ƙasarmu da ikon Allah. Mu sani cewa duk wani abu da kake gani Allah ne ke kawo shi. Kuma mu sani cewa wannan abubuwa da suke faruwa ayyukanmu ne. To mu tuba mu Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala zai ba mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mulki. Mu sani cewa kada ka jajirce wani kana ganin a'a ka zaɓi mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso saboda haka in ya ci mulki a'a kai ai ka warke ai ka yi a'a. Idan har kai mutumin kirki ne, damuwanka ai ko baka ci ba wani ya ci, alhamdulillah. Muna gani dai duk mutumin da aka ce bara gurbi ne halin wa'annan ɓerayen gare shi. To wallahi ko ya bi tafiya mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai ya zare, saboda tafiya zai ga ai tsarin da yake ciki ba haka yake ba. To shi yasa za ka ga mutane wa'ansu ko an tafi an tafi an tafi za a zo a yi tawatsi, saboda me yasa ba a saka musu mara ba ko kuma ba a saka musu wa'ansu gurare da suke ganin cewa za su kwashi kuɗin ƙasa, kuɗin al'umma, su je su yi abin da suka ga dama ba. Mu kuma abin da muke so ci gaban ƙasa da ci gaban al'ummar ƙasa. Mu san 'yancin kanmu, ƙasarmu ta ci gaba, especially matsayina na talaka a yi min abin da ya dace, ma'ana asibitoci, ruwan sha, hanyoyi, NEPA, wutan NEPA, da dama-damai na noman rani. Duk abin da talaka zai nema misali yana ƙasa da dama-damai ne na noman rani. Idan muna da hanyoyin da za mu samu kuɗi da rani, to ba za mu wahal da kanmu ba zuwa wani guri da za a iya wulaƙanta mu, a kashe mu, a yi ci mana zarafi. So har gobe abin da nake so ka sani, idan ka ga bidiyo na ka tsaya ka saurare shi. Idan baka gane abin da nake nufi ba, ka shiga YouTube. Ina so ku sani dan Allah ku shiga YouTube ku rubuta Hassan Ma'azu. In kuka rubuta Hassan Ma'azu za ka ga hotona. In ka ga hotona sai ka shiga. In ka shiga za ka ga bidiyo sai ka shiga. Da ka shiga videos ɗin ma in nawa ne za ka gani. Da kana ganin bidiyon ka san ni ne, saboda akwai Hassan Ma'azu da yawa amma nawan dai daban ne. Magana ta ba ta wuce kan mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sannan da Abba Kabir da kuma ƙasa ta Najeriya. Mu sani cewa duk wani abu da za ka fahimta wanda bai dace ba, idan ka shiga YouTube za ka fahimta. Kuma in ka shiga ka yi liking, ka yi followers saboda ka samu damar kallon wa'annan bidiyon. Mu sani cewa duk wani ɗan Kwankwasiyya da yake Najeriya da ƙasashen waje, ina so ku yi followers ina, ku liking ɗin bidiyo na saboda ku fahimta da abin da nake nufi. Idan ina da kuskure na sani za a yi min uzuri kuma za a gyara mun saboda akwai guraren da nake sa lambar wayata. Mu sani cewar shine ci gabanmu da ci gaban ƙasarmu. Mu sani cewar sannan kuma ina miƙa godiya sannan kuma da ban jinjina ga dukkan shugabannin jam'iyyar NNPP, shine New Nigerian Party, tun daga sama har ƙasa, ma'ana tun daga matakin mazaɓa zuwa local government, state, federal da ko'ina. Duk wanda yake a cikin wannan jam'iyya da mutanen kirki ma da ba su wannan jam'iyyar, ina miƙa gaisuwa a gare su. Sannan ina so duk wanda ya kalli bidiyo na ya shiga YouTube. In ya shiga YouTube ya rubuta Hassan Ma'azu, ya yi followers ɗina, ya yi liking ɗina, ya kalli dukkan abin da muke kalla. Allah ya taimake mu.